Ana ci gaba da raɗe-raɗin yiwuwar komawar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar APC a Najeriya. Jam'iyyar APC da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake jagoranta a halin yanzu. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da ake ci gaba da tafka rikicin siyasa da kan zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano. Wanda a daidai wannan lokaci shari'ar tsakanin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar APC take gaban kotun koli, wato Supreme Court kenan a Najeriya. Inda suke ganin wannan baya rasa nasaba da turka-turka da ake ci gaba da tafkawa kan siyasar jihar Kano, musamman ma kan batun zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano wanda take a gaban kotun koli a halin yanzu a babban birnin tarayyar Abuja. Wanda ake ganin cewar tsallakawar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso cikin jam'iyyar APC ka iya taka muhimmiyar rawa wajen faɗi tashin da ake ci gaba da yi cikin harkokin siyasar zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano a daidai wannan gaba. Inda wasu kuma ke ganin cewar irin mutane da mabiya da shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake da shi ne ya sanya jam'iyyar APC masu ruwa da tsaki ke kwaɗayin kasancewarsa a ciki. To amma koya za ta kasance? Kuma yaya za ku kalli batun komawar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa ga wancan jam'iyya ta APC idan har hakan ta tabbata? APC da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yanzu haka yake jagoranta a faɗin Najeriya, wanda kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda ake ci gaba da damawa da su a siyasar? Kuna da ikon bayyana ra'ayinku. Kafin zuwan wannan raɗe-raɗe a cikin wannan wata na Disamba na shekarar 2023, idan za ku iya tunawa, bayan kiran da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP ya yi, wato Alhaji Atiku Abubakar, na kira ga jam'iyyu su zo su haɗa kansu domin ganin daƙile yunƙurin jam'iyyar APC a Najeriya da yunƙurin mulkin mallaka da take shirin yi kamar yadda ya zargi. An samu raɗe-raɗi shi ma a wannan gabar da ake bayyana cewar jam'iyyar ta NNPP akwai yiwuwar ta amince da wancan kira na jam'iyyar PDP na zuwa guri ɗaya su dunkule. Bayan rahoton yaba wannan yunkuri da aka samu ya fita daga jam'iyyar ta NNPP, sai dai daga baya jam'iyyar ta NNPP a Najeriya ta fito ta musanta wancan batu. Bayan duka wannan, har kawo yanzu dai shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano tana gaban kotun koli da ke babban birnin tarayyar Abuja, wanda ake jiran kotun ta sanya rana tare da yanke hukunci tsakanin jam'iyyar APC da kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Sunana Fahad Kabir Maitata.